Shugaba Tinubu mutum ne da baya son almubazzaranci, mai ƙanƙan da kai, zuhudu da gudun duniya, kamar yadda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya bayyana. Sanata Kashim Shettima na magana ne a wajen ƙaddamar da littafi a Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. An dai jiyo mataimakin shugaban ƙasar na cewa babu abin da shugaba Tinubu ya sa a gaba idan ba ci gaban ƙasar nan ba. Sanata Kashim Shettima ya ce gidansa da ke Maiduguri, jihar Borno, ya fi ƙayatarwa fiye da na shugaba Tinubu da ke Badelion Ikoyi, jihar Lagos. Ya ce a ranar farko da ya fara ziyartar gidan shugaba Tinubu da ke Ikoyi, ya yi tsammanin zai ga wani katafaren gini, amma sai ya ga akasin haka. Ya ce abin da idon sai ya gane masa ya ba shi mamaki game da gidan na shugaba Tinubu. Sanata Kashim har ya tuno ranar da suka je gidan shugaba Tinubu, mutane na zuba abinci kala-kala, amma shi ba wannan ne ya dame shi ba, sai ma ya zuba garin kwaki da sukari da gyaɗa ya mutsuka yana sha a matsayin abincin rana. Ya ƙara da cewa idan dai ana maganar shugaba Tinubu, to mutum ne da ya kamata 'yan Najeriya su yi amanna da shi, su ba shi amana yadda ya dace. Ya ce ba maganar siyasa ba ce, ya fahimci kowane ne shugaba Tinubu iya fahimta, ya kuma gano cewa mutum ne nagartacce. Sanata Kashim ya ci gaba yana cewa shugaba Tinubu mutum ne da ke son Najeriya ta gyaru, ta ci gaba har ta zamo tsara a idon duniya. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce tun da ya san shugaba Tinubu, ya san shi da agogo ɗaya har yanzu. Ya ce a taƙaice ma ya fi shugaba Tinubu saka sutura mai tsada. Ya ce kuma duk waɗannan abubuwa ba su ɗaɗa shi da ƙasa, shi dai burinsa ya ga Najeriya ta ci gaba, 'yan ƙasa na watayawa yadda ya kamata, kuma ya ɗauki matakai na musamman domin ganin Najeriya ta je tudun mun tsira. Sanata Kashim Shettima ya ce yadda suka tarar da tattalin arzikin Najeriya abin kare baya ci, amma shugaba Tinubu ya ɗauki salo daban-daban na farfaɗo da shi yadda ya dace. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.